To yanzu za mu koma ɓangaren mu, wato na hannun dama, zuwa ga wata 'yar uwanmu. To za ki iya faɗan sunanki da kuma aikin da kike yi. Sai kuma ki tambayan da kike so ki.
Sunana Yemi City Moti.
A na ga kamar na gane kin zo nan jiya.
Eh, jiya na zo nan gurin kuma na yi tambaya a nan. Kuma ƙwarai na gamsu da abin da dakta ya gaya mun a jiyan nan. Kuma da na koma gida na tambayi wanda suke lura da ni akan wannan tambayan. To kuma na yanke shawari akan akwai wasu 'yan tambayoyi da suke zuciyana daga cikin littafin Bible tun daga farkon Genesis a taƙaice ma kenan. Daga yadda mata suke sa kayansu da yanayin shigansu. Sai na ga yana daidai da yadda mata musulmai suke sa kaya. To shine na yanke shawari a zuciyana tun daga mata musulmai yadda suke shiga. Wato yanayin shigansu yana nan daidai da yadda shigan Bible yake koyarwa. To shine na ce a raina, to me yasa matan Kirista ba sa yi? Kuma na yanke shawari tunda musulmai suna biyayya ma littattafai. To me yasa nake nan addinin Christianity tunda ba su bin littattafansu? To kuma a jiya abin da nake ta tsoro a zuciyana shine inda a ce na koma musulma a jiya, to daga ina ne nake ganin zan fara? Saboda ni ban san komai a musulunci ba, to daga ina ne nake ganin zan fara? To shine aka ban shawari aka ce in na riga na shiga zan san daga ina zan fara, shine na zo domin in shiga.
Allah ya saka miki kanwata, kuma Allah ya sa albarka a rayuwanki. Jiya kin yi tambayoyi da dama a nan gurin. Gashi yau Allah ya sa kin gamsu da musulunci da kuma yanayin shigan da ake yi a addinin musulunci. To masha Allah, kanwata, shin kin yadda Allah ɗaya ne?
Eh, na yadda.
Shin kin yadda Jesus Allah ne?
A'a, a'a.
Kin yadda Jesus ɗan aikan Allah ne?
Eh, na yadda.
Kin yadda Annabi Muhammadu ɗan aikan Allah ne?
Eh, na yadda.
Shin akwai wanda ya tilasta ki karɓi Islam? Shin wani ne yake tilasta ki ki karɓi Islam?
A'a, a'a.
Za ki shiga ne saboda ra'ayinki?
Eh, ƙwarai ra'ayina ne daga zuciyata nake yi.
To zan faɗa da Larabci sai ki maimaita.
Ranka ya daɗe.
Na ce zan faɗa da Larabci sai ki maimaita.
Na gane, na gane.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ina shaida da cewa.
Ina shaida da cewa.
Akan.
Akan.
Babu wani Allah.
Babu wani Allah.
Sai Allah.
Sai Allah.
Kuma.
Kuma.
Annabi Muhammadu.
Annabi Muhammadu.
Shi.
Shi.
Ɗan aika ne.
Ɗan aika ne.
Kuma bawa ne.
Kuma bawa ne.
Na Allah.
Na Allah.
Masha Allah, ƙanwata kin zama musulma. Kuma kamar yadda ƙanwata ta faɗi, saboda ƙarancin lokaci, na yi magana akan sa hijab, na yi magana akan shiga na mutunci na maza, amma saboda ƙarancin lokaci na tsallake maganan shiga na mata. Idan kika karanta Kur'ani a cikin Suratul Nur, Sura na 24 aya na 31, ku gaya wa mata masu imani su tsare kallonsu sannan kuma su tsare mutuncinsu, kuma kar ta bayyana kyauta sai dai ma wanda aka halatta mata, kuma ta sa hijab har ya rufe sawayenta. Akwai dokoki shida na cikan kamalan hijabi. Na farko shine ya zama isasshe, na maza daga cibiya ne zuwa gwiwa, su kuma mata dukkan jikinsu ne za su rufe. Iya inda za su bari a buɗe shine daga fiskansu sai dai wuyan hannunsu. Sauran matakai guda biyar ɗin duka daidai ne da namiji da na mace. Ba a so su sa matsatsen kaya ta yadda zai fito da suran jikinsu. Na uku, kar ya zama lafe-lafe ta inda za a dinga ganin cikinsa daga waje. Na huɗu, kar ya zama yana da matukan kyau da zai ɗauki hankali, kar ya janyo sha'awan ɗaya ɓangaren. Kuma kar kayan ya yi kala da na marasa imani, kuma kar maza su sa kayan mata, haka mata ba za su sa kayan maza ba. Kuma hakan nan bayanin yake ma a cikin Bible kamar yadda ƙanwata ta faɗi. Idan ka karanta littafin Deuteronomy Sura na 22 aya na 5 yana cewa mata kar su yadda su sa kayan da ya kama da na maza, haka maza su ma kar su yadda su sa kayan da ya kama da na mata. Duk wanda ya haka ya kasance yana babban zunubi. Haka an faɗi a littafin Trinity Sura na 2 aya na 9. Mata ya kamata su dinga shiga irin na mutunci, kuma su dinga sa kaya masu matsakaitan kima, kar su sa kaya masu tsada kamar zinari da lu'ulu'i da diamond da kuma sa gashin ƙari. Haka an faɗi a littafin farko na Corinthian Sura na 11 aya na 5 zuwa na 6. Duk macen da ta fita tana buɗe gashin kanta to ta wulaƙantar da kanta sosai.
The woman.
Ƙanwata, ina yanko bayani ne daga littafin Bible a First Corinthians Sura na 11 aya na 6 zuwa na 7. Duk matan da take fita da Gashinta a waje ba rufi, ta wulakantar da kanta. Hukuncin yin haka shine a aske gashin. To dangane da littafin Bible, ya ce duk matan da ta yi addu'a ba ta rufe gashin kanta ba, ya kamata a aske gashin kan gaba ɗaya. To kaga Bible ya fi tsanantawa ma akan littafin Kur'ani akan bayanin rufe gashi. Shi sa an kaga hoton wanda ake kiranta Mother Mary, wato wanda suke cewa Mama Maryam, zaka ga ta yi shiga ne na musulmai, ta rufe dukkan jikinta, inda ake gani kawai daga fiskanta sai tafin hannu. To muna miki murna kanwata, Allah ya albarkace ki kuma Allah ya baki gidan aljanna kanwata. A to kanwata, kafin ki bar nan gurin, mun san sunanki Yemi ne, amma yanzu wani suna kike so ki zaɓa a saka miki?
Aisha.
Masha Allah, kuma sunan Aisha, Allah ya mata rahama, kuma suna ne na matan manzon Allah, kuma Allah ya ba ma wannan kanwar mu Aisha aljanna, kuma Allah ya sa ita ta zama sanadin na wasu da za su shigo musulunci. To ‘yan uwa mata da kuke nan na sista na da'awa, ya kamata ku lura da ita sosai. Yanzu za mu karɓi tambayoyi daga gurin ‘yan uwa maza, to yanzu za mu fara.